Yafqahu qawli. Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah madaukakin sarki ya ce, sari'u wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Allah madaukakin sarki yana kiran al'umman manzon Allah. Me yake ce musu? Sai ce sari'u, ku yi gaggawa, ku yi gaggawa. Ana kiran kowa da kowa, duk musulmi yake nema kansa arziki, yake neman gamuwa da, yake son gamuwa da Allah cikin salama, to ina Allah ke bashi hanyar da zai bi dan ya game da Allah lami lafiya. Sai ce sari, ku yi gaggawa ila magfiratin min rabbikum, zuwa gafara ko neman gafara daga Ubangijinku, wa jannatin, da kuma ta aljanna da Allah madaukakin sarki zai ba duk bawan da suke shiri da shi, duk bawan da Allah ke san shi, kuma duk bawan da ya abin da Allah ke so. Ma'ana ita wannan aljanna ardu has samawati wal ardu, faɗinta ya fi faɗin sammai da kasai, ya faɗin sammai da kasai. Ko ta lalace?
Ɗauka ne ba za ta yi wani.
Ya kankanta? To akwai a samu wata ni wacce babba ce mu wacce ni bana ganta mun zo daga muryar nan ma da na da sauti na ɗarke mu daga muryar. Ardu as-samawati wal ardu, faɗin ta fi sammai da kasai. Ka duba fa iya faɗin duniya kawai, a ce an baka aljanna iya, ko a ce iya faɗin turawa a ce gidanka ne, ya zaka da shi? To ba ma tura ba, a duk duniya gabaki da ba wai Najeriya ba ko ka duk duniya gabaki da, duk duniya gabaki da. To ba duniya ba, sama tun da kaɗi har ta bakwai, ƙasa tun da ta farko har ta bakwai ƙasa. Ai yi ƙaran muryan muryan nan. To shi ne Allah Maɗaukakin sarki ke faɗa, wa jannatin ardu as-samawati wal ardu, faɗin ta fi faɗin sammai bakwai da ƙasai bakwai, ai ardiha. Wa iddat, kuma waɗannan an yi tattalin ta ne lil muttaqin, ga masu jin tsoron Allah. To waɗannan aljanna idan an baka abin da ya kai faɗin ninkin ko ya girman duniya za ka yi da ita. Kamar hikima Allah zai ce a ba ma iya duniya da ka sani ba, har sammai bakwai da ƙasai bakwai, faɗin aljanna ɗaya da za a ba mutum ya fi wannan. To sai a baka abin da iya hankalinka ke gani, a ce kaddara za a baka iya faɗin girman Najeriya, kila ka yawa kasan state state, a to ka ji har irin yankin ƙasashen Turai da sauransu ko Afirka, na ce a duk iya inda ka je to za baka iya faɗin wannan, hankalinka ba zai ɗauka ba. To amma Qur'ani da ke ga ba wani hadisi ba ne, balle a ce kila ko hadisin yana da rauni. Allah da kansa ya wa jannatin ardu as-samawati wal ardu, faɗin samman aljanna ta mutum ɗaya ya fi sammai bakwai da ƙasai bakwai da duk faɗin duniya ga baki ɗaya. Ya ce wa iddat lil muttaqin, kuma Allah ya riga ya tattalin wannan ga masu jin tsoron Allah. Can wata asi Allah ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardis samai wa uiddat lil ladzina amanu billahi wa rasuli zalika fadlullahi yuti man sha Allah dhul fadlil azim. Can ma kai fada faɗin aljanna ya fi girman duniya gaba ɗayanta da sammai da ƙasai gabaki da. Sai ce kuma uiddat lil muttaqin, Allah ya tattalin wannan ga masu jin tsoron Allah. Babu wanda zai shiga aljanna sai mai tsoron Allah. Duk ina ka duba Qur'ani, Allah zai ce maka uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'idin hadha ma tu'aduna li kulli awwabin hafiz, ko lemil hafiz. Wani gurin kuma ana kusanto da aljanna ga masu jin tsoron Allah, ba kuma ana nesanta ta da su ba. Jannat adani lillati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib innahu kana wa'aduhu matiya. Sai ce la yasma'una fiha lagwa illa salama wa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Sai ce tilkal jannatu lati nurisu min ibadina, ce man kana taqiya. Duk da ilisa ba sai ce to amma duk wannan tattalin da yayi tattali da gawa wanda yake mai jin tsoron Allah. Duk mutumin da kaga yana saban Allah karar bai jin kunya manya manyan kaba'irai, to da alama nan ba jin tsoron Allah. Kaga wannan ba a samun rai da rahmar Allah sai dai in Allah ya taimake shi ya me ya tuba. Inna lil muttaqina mafaza ko hadaika wa anaba wa kawaiba atraq wa ka'asan dihaqa la yasbu fi alagwa wala kizzaba. Haka Allah ya faɗa.
Nan ma sai ce inna lil muttaqina mafazan, wani babban rabo aka yi wa masu jin tsoron Allah tattalin sa, ita ce aljanna. To Allah ya sa muna daga ciki dan arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah da mai cewa fi ma tashtahihil anfusu wa talazzul a'yun, duk abin da yake buƙata, duk abin da yake buƙata ya je aljanna akwai shi. Duk abin da kake buƙata, ya ce duk abin da yake buƙata, da wanda ya taba gani da wanda bai taba gani ba, to zai gan shi a nan, zai gan shi a nan. Duk kuɗin ka wanda ba za ka neme ka rasa ko kaddara kai ana garin kake, sai ka fito kana so ka sai nama da daddare, duk garin ba nama, sai ka ya sai haƙuri. Ana wannan da kuɗin ba zai cuwa ko ka zo ka tara an yanke mai mara kyau, ba dole ka hakura ba. To amma da abin ya ɗan ɗarsu a zuciyarka ko za ka ga shi, ba sai an ce aje a so ko a gyara ko a dafa ko a yi kaza, a'a, gashi ne kawai. Haka a ce duk abin da yake baka kai wa talazul a'yun, duk abin da ido zai gani ya ji daɗi akwai. Sabanin kallon duniya, wani falak zuma ne a cikin ɗakin ka kana kallo, kila ɗauke wuta. In mecece da ake amfani da, ya kuke ta masu ko ita ma tana samun matsala, duk sai ga an ɗauke, ranka kusa ya ɓaci. To banda aljanna, fatan mu dai sai ka ji zaka ga abin da Allah ya tattali a kai insha Allah. Wa yaddal muttaqin, ayi tattalin ta ga masu tsoron Allah, mana bi amal da'ati, da ayyuka na da'a irin wanda Allah yake so, shi zaka yi ƙoƙari ka dinga yi, to Allah sai ya baka aljanna. Wa tarkul ma'asi, da kuma barin aikata sabo. In kai wannan to za ku shiri da Allah. Allah ya sa mu dace. Sai ya ce ya
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Allah sai ya ce allazina su ne yunfiquna fis sarra'i wad darra, yunfiquna suke cewa fi da'atillahi, cikin biyayyar Allah, fis sarra'i wad darra'i, fis sarra'i a cikin yalwa, cikin wadata, wad darra'i da kuma cikin mai kunci. Waccan aljanna da aka ce ku yi tattalinta, amma ga abin da yin fiƙuna shine a dinga ci da dukiya. To wani sai ya ce kila cewa ana nufin masu kuɗi ake nufi, su ne masu dukiya. Sai Allah ce yin fiƙuna fissar ra'i, wa'anda suke cewa lokacin da suke cikin mai yalwa, masu kuɗi kenan, wadda ra'i har ma talakawa su ma su nemi aljanna da mai da kuɗinsu. An sani ba zai haɗa mai dukiya da wanda ke bai da dukiya, amma daidai gwargwadon mai ƙarfinka. Ai mun gani yaƙin Tabuka da za ta ai kowanne sahabi ya yi ƙoƙari, manzon Allah duk ya kama irin waɗannan ayoyin don kwadaitar da su. Akwai wanda mai kawo dan mudun da biyu ne kawo, wani kuma an ci Abubakar radiyallahu anhu duk duke gidan ya ebo gabaki ɗaya kawo manzon Allah. Annabi ke cewa da yi ma abaqaita li ahlika ya Abubakar, me kuma ka bawa iyalanka ya kai Abubakar? Ce abaqaitu lahum Allah wa rasulahu, na ban musu Allah da manzansa. To wai da yi wannan kyautar da Allah? Sai na Umar ya kawo rabin dukiyarsa. Kowanne sa'ab laman dan Umar, manya manya masu kuɗi suka dinga yi, amma dungum da sai na Usman zai gigita kowa, ya kawo laftin laftin ce sun kai 1000 kowanne da kansa, da dirhami 40,000 ya kawo. Manzan Allah sai da ya kwana ka ce ne mai addu'a, ina ce Allahumma da an Usman fa inni an hurajin, Allah na yadda da Usman, Allah ka yadda da Usman. Yayyayi ce kai ma fa'ala Usman ma bar Usman ma fa'ala ba'da yau, daga duk abin da Usman yi ba zai cutu ba. Allah mai iyo dan Allah dukiyarsa, dukiyar ibaye wannan annabi dinki mai wannan addu'a. To kai zai ga wani mai duki an goku ana cewa ko a garin ku ana cewa kaza kaza, ka ga ya ya ba da dan kadan. To ai ka hakura, shi Allah ba fa kowace dukiya yake da ai wannan akin da ita ba. Shi ya san in ya bai an ci banza, ya fi ka san idan bai tare dukiya. To ko da yana so Allah ba zai bari yayi ba, ko yana so Allah ba zai bashi yayi ba. Wani kuma da zai ce to mu dai babu, amma Allah ya kawo mun an mu ma ba ai zami. To shi kuma ba dole yayi ba.
Yawwa, komai da mahaɗi.
Shi kuma ba dole yayi ba. Allah ya ce minhum man ahada Allah la yanatina min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min salihin. Ko falama ta min fadli ce bakilu bihi wa tawallahu wa hum uridun. Haka Allah ya ce. Akwai masu cewa ai in dai Allah ya ba mu haba ai mu nan za ga ciyarwa, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Haka Allah ya ce ko la inatina min fadli lanasaddaqanna, in dai an ba mu za mu yi sadaka.
Wala nakunanna min salihin, za mu kasance cikin mutanen arziki. Falamma ata min fadlihi, yayin da aka bashi kuma fala zama mai kuɗi, bakilu, sai kuma ruwa. Wato Allahu hum urdina, kau da kai, ba zai iya ba. Ai inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu amal illa min tayyibun. Allah mai tsarki ne, bai karɓo sai mai tsarki. Barai ko gobe a zaga a gari a nemi taimako, wanda abin da wani talakan zai ba mai kuɗin garin kila ba zai iya ba, sai Allah da zaka iya wallahi. Ta shi ne mutane ba sa wai ka duba wani ma abu kaza wani ba. To ai ba laifin wani ba ne, laifin mahalicin ne ma laifin zaka gani Allah ne bai dai ba. To in fi kuna fisar ra'i wa ra'i, masu cewa cikin tsanani da me da kuma sauƙi. In kana da kuɗi ba daidai gwargwado, wanda ya kawo ɗin mudu 4 na dabino, haka annabi shi ma mai addu'a ya sa mai albarka. Mai kawo dubu kaza shi ma albarka annabi zai sami shi. To haka ake, haka da aka tara dukiya mai yawan mamaki. Da me aka sai aljanna? Da dukiya. Annabi ya ce in ka ga mai kuɗi ya je wuta, to shi kai kanshi da kanshi. Wannan dukiya an bashi makullin aljanna ne, sai da in ya yasa. Haka mai mulki, haka malam, kowanne makullin aljanna ne a nasa. In ka bai abin da ba yawaye na ku tabbatar in dai da hankalinka a baka makulli a ce wancan ɗakin akwai kwali kwali na wazo biya ya take yan dubu dubu a ciki, amma ka badala sai gobe da yamma ka je ka buɗe ka ɗauka, duk abin da ke ciki naka ne. Na zan ko giya kake sha, wannan kullum ba zai faɗi ba. Ko giya ce kake sha, mutum sha ya ƙoshi, ba zai saki wannan makullin ba. To za ka ce ga aljannatin zai ka shiga taka ce makullin riƙe kawai, ka kasa riƙewa kuma. Balle masu dukiya, ka ciyar ka ƙara girma, ka ƙara daraja. Yanzu Allah ce kamar yadda azumin nan, a ce duk gindin masallatan nan na garin nan, a ce ko ina akwai yan kwallayen koko irin su dabino da yan abinci da wani ma abin ya dafa ya aji. Ta maka ba mai ko da ke ana dan kwatanta, Allah ya sa ƙara. Ta mazala idan aka ce a yi haƙuri mun ci zaɓe, sai ga wanda ba ka zato sai yi abinci, sai ga kawo dandali ana ci. Kuma Allah da wanda ya kawo abinci sai gaji bai na zagi gaba. Idan da dan Allah yi fa ba zai da ya san Allah zai bashi daman dan shi. To ya dafo ya kawo, an shekara ɗaya, biyu, uku, ya ga ba labari, ya ba zai zagi ba dan Allah. To ga abin da za mu ba za mu ba. Yafi kuna fiffar ra'i wa ra'i, mai kuɗi da talaka mai su ciyar, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wala me wala kaziminal gaiza, da masu kame mai fushi.
Talaka da ya zai ciyar.
Eh, wai ara mai to talaka da zai ciyar ko? To alhamdulillah, yanzu ga ko kai ya asa ya talaka ko Talaka ne, to asa ka talaka ko kuma wancan abokin nan yanzu wancan sai je a inda Allah ba shi lafiya zai iya kwada gwanda zai samu 3,000 a yau ko?
Talaka ne mana. In ya samu ba.
Zai samu, ai ya samu misali. To kaddara yau ya samu, sai je ya samu 3,000 ne, sai ya 3,000 ne, sai ya cire 200, saura nawa? Dubu da ɗari biyu da nawa? Da 800. Ya ba da 200 sadaka. Ai shi in ka gama ce ai dama shi ne a 2,000 ta ishe ka guda nawa gidan naka yake. Ai annabi ce la tastahju min i'da'i al-qalil fa inna al-hirman aqallu minhu.
Na.
Ko ya abu ke kar ka ji tsoron ba da shi ko kunya ka kin bayarwa shine matsala. Sai ka ɗauko kila buhu guda ka bayar su na hatsi, Allah bai kalle ka ba. Kila kwano ɗaya da ka ɗauka ka bayar kuma Allah sai kalli wannan.
Na.
Ka kyala Allah kawai. Wallahi ka ɗauko 100,000 ka bayar, kila 1,000 ta fi wani ɗarin taka da ka baka. Shi ce duk inda aikin ittaqillaha wala tahqiranna min al-ma'ruf mai shay'an walau an talaka akhaka bi waja'in munbasin ko walau min dawluka an tafarga fi ina'il mustasqi. Haka ya ce ka ji tsoron Allah, abin alkhairi ko ya yake kar ka kyamata, kar ka ji kunya ba da shi. Ita kai ko ku haɗu da abokinka da ka saki fuska, wani salamu alaikum, ko wannan ne. In abokin na ke ji daɗi kai mai fa Allah lada zai rubuta kila saboda wannan ɗin kuma ka tafi aljanna. Wannan kila wani bawan Allah ne da Allah ke san shi, in an faranta mai Allah aljanna zai bayar. Kila makocinka ne baka sani ba, kila makocinka ne baka sani ba.
Shi yasa annabi ya hana wulaƙanta mutane kore ni. Wallahi wani ɗanka ne amma ya fi ka daraja, kila sanadinsa duk gidan naku za ku tafi aljanna, amma baka damu da shi ba saboda ina zaune ba abin da yake maka yi je gona. Ɗanka ko ina Lagos ko Asaba ina ta aiko da kuɗi, shi kake so. To kila kuma wannan ɗin shine mai albarka. Inda zaka gane wannan misalin, ka kula inda Ubangiji yake, sai ga a gida ɗaya mutum yayi kuɗi ya zama duk gidan sun wadatu saboda wannan mutum ɗaya ɗin. To ka masalin duniya ka masalin akira, wallahi a lahira wani sanadin shi duk gidan za su tafi aljanna. Amma kuma a nan a gidan ba a mai da shi a bakin kamai ba, ko ba haka muke ba? To shine talaka ko ya dan abu ke dan ware ai a cikin sabon wani kwadago zai je ya zo ya ba da, ya zo ya ɗauko duke gida ya kawo duka. Ai imani ne. Kana da 10,000 za ka iya ɗauka, wani ba zai ɗauka 1,000 ba. To yi kenan, shi ma talaka zai ce in ya ce daidai iya wace, to shi ma wa jannatin ardu as-samawati wal ardu wa iddal, shi ma zai samu wannan aljanna wallahi, in ji Allah. Sai muka ce ya wala kazimin al ghaiza, abu da yake wahala ke mai kame fushi. Fushi, eh, ai da an zungure ka in kai fushi, shaidan zai kan buga magangi, sai ga mutum da tsima ba zai da ba wana ni zai wa iskanci, sai ka ɗau mataki. Garin ɗaukar mataki sai kuma kai kuma a take ka. Allah ya kiyaye. Wane ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ba zai haƙura ba. Bashi ba ake bi, ke bi ₦10 ce tun ta lokaci a nan gari, yi haƙuri, haƙuri, ki haƙura, har ta kai gaci kwalar wancan ko kuwa kici kici aka ɗauka aka buga shi da ƙasa, ya kuma dafa ka bace shi. Allah sarki, ba zan bari kalmar da ya faɗa ba, sai a gane shi. Kuma wace ce ya cinye kuɗin, kuma kuɗin suka ci ga kai ga an bai haƙuri, ya ƙi haƙura, ya kada mai kuɗin kuma ya hana kuɗin kuma ya kuma yake na har yanzu wani yaya namu ne. Wal kazimin al ghaiza, mai kame fushi. Manzan Allah ce mana kazama gaizan, duk mutumin da ya kame fushi, wa huwa yaqdiru ala infazi, ina da ikon kuma da zai zartar da abin da ya ga dama akan wannan din. Wace mala Allah ta'ala jawfa wa amnan wa imana, Allah da cika cikinsa da imani da kuma aminci. Haka manzon Allah yake. Mutum zai maka, kana da ikon ka ɗau mataki akan ka kame, ka rabu da shi saboda haƙuri. To abin da Allah zai maka kenan. Wani hadisi ce man kazama ghaizan wa huwa yaqdiru ko huwa qadirun ala an yanfizahu, duk wanda ya kame fushi ina da ikon kuma ya zartar da abin da ya ga dama akan wannan din. Sai ce na dahu ala ru'usul khalaiqi, ko da dahu ko da ahulla ko na dahu, Allah zai kira shi abla ru'usul khalaiqi a bisa taron taron kiyama. Ce ina wane lokaci kaza da aka yi mai kaza ya daure ya gidartar da hukunci, ya ce zo a fito daga cikin tsakiyar mutane, hatta yukhayyirahu min ayyil kuri sha'a. Abu azama ma ƴan matan aljanna ga sunan rututu falla falla, a ce annabi Allah ya ce da kai ka zaɓi wacce kake so. Fushi ɗaya, abin da Allah zai wa mutum kenan. Amma ba za mu iya ba. Eh, ni za ka yi kaza, duka da za ka mutum ka barar da shi, kuma can ɗin kuma kila ka je ka dokai ba daidai ba, mai je ga hukuma ya kashe kuɗi, kai ka kashe kuɗi. To wani abin da za ka yi kenan, Allah zai maka wannan. Wal kazimin al gaiza, to ba kowa zai iya ba. Manzan Allah ai da mutum ya fushi zai daga jijiyoyi nan suna tashi, idanuwan suna ja, to shedan ne yake zuga mutum, kayi kaza, kayi kaza. Annabi ce da kaga wani ce to zauna, in a zaune kake kuma kwanta, ka gama da shi. To shine wal kazimin al gaiza, masu kame fishi, inji Ubangiji madaukakin sarki. Masu kame fishi, wannan ina ɗaya daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar inda ya kawo ana. Wa qad tabaqa lil Imam al-Hasan zaman khilafatihi wa kana haliman jiddan anna rajulan qadima alaihi liyamtahinahu fasar yasubbahu wa yatakallamu fihi wa huwa yatabassam. Fa qala lahu ar-rajulu in shatamtani wahidan shatamtuka mi'a. Fa qala lahu al-Hasan in shatamtani mi'a ma shatamtuka wahidan. Fauka ala qadamihi wa qabbala wa qala ashhadu annaka ala kulki rasulillahi. Zamanin sayyidina Hasan dan Ali dan Fadima yar Annabi Muhammadu, sannan yana halifanci, sai wani mutum ya zo gun daman an ce shi Hassan daman mutum ne mai juriya, Ka sa haƙuri daban kuma juriya daban. Wani yana da haƙuri amma da ya kayi ka sai fusata, wani kuma zai jure duk abin da za ka yi bai zai damu ba. Da mutum sai ya zo, dama ya zo zai yi jaraba shi ne ga zai ci jarabawar idan ga irka mazagi abu mai ban haushi kenan. Ina ga mai munanan maganganu amma sai na san ina murmushi. Sai shi mutum ce kuma wallahi in ka saki kaza gan so ɗaya, ya ce wallahi sai na zage ka so 100. Sai na san ya ce to ai kuma ni in ka zagan so 100, ya ce ko so ɗaya ba zan zage ka ba. Ai mutum sai ma zai faɗi akan diga-digansa, ina sumbatar kadan diga-digan shi sai na Hassan radiyallahu anhu. Ya ce wallahi na shi da kai kana kan ɗabi'ar manzon Allah kakanka, wa innaka la ala khuluqin azimin dina, to kai kana bisa ɗabi'ar kakanka. A ce mutum jikan manzon Allah ai sharifi ne, sai aka sharifi na ɗirka ɗaya. Kaga yayi mafi aksari sharifa da duk ƙarya ne. Sharifi ne amma kuma ya fi kowa iya ɗiya. Ai ga manyan shugabannin sharifai, shi ga irin ɗabi'ar kakansa, an rantsa irin ɗabi'ar kakansa ne. A yanzu nan ba kowa za a dinga ɗirka mazagi haƙura ba. Yace na ce bata kana kan ma'ana ɗabi'ar kakanka da Allah ce wa innaka la ala khuluqin azim. Haka Allah ya ce da manzon Allah. An zagi annabi an mai kaza, amma da Allah ta wanke sai ce nun wal qalami masdurun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la'adanan ghayra mamnun. Sai ce wa innaka la ala khuluqin azim. Shine ƙarshen duk wani bode zaka yi manzon Allah. Allah ya riga ya yabi kayansa, shi ma da kace bu'istu lu'utammima makarimul akhlaq, haka annabi ya faɗa. An aiko da ya cika manya-manyan ɗabi'u sallallahu alaihi wasallam. Wal afina anin nas wal kazimin al ghaiza kenan, ita ce ko? To shi kenan. Wal kazimin al ghaiza hannan ma ayo da an kuma kawo daga Imamu wata qalil imami Zainul Abidin anna jariyatahu kanat tasubba alaihi al ma'ludu fa qadala ibriq ala ra'si fa shujja wajhahu fa farafa basaru laha fa qala lahu wal kazimin al ghaiza fa qala takazamtu ghaizi fa qalat wal afina anin nas fa qala afautu anki fa qalat wallahu yuhibbul muhsinin fa qala anti hurratun liwajhi Allah ta'ala. Imamu wane ce? Ali Zainul Abidin ko? Ina da wata kuyanga tashi, yana alwala tana zuba mai ruwa, sai aka samu aka ci sai wannan butar sai ta sille, tana sillewa sai akan me? Akan fuska shi sai da na Aliyu Zainul wane ce? Abidina. Sai da Aliyu Zainul Abidina sai ta faɗa akan fuska, sai fuska ta fashe, sai jini ina zuba. Sai daga kai sai ya kalle ta, sai ta ce da shi wala kazimina la gaiza. Allah da ya lissafo siffofin masu yi ga aljanna ayat ce hadda wal kazimin al gaisa. To zalan ba dan malami ba ne dan ya tace wani mai wal kazimin ya san ma me take nufi, amma da ce wal kazimin al gaiza sai ya ce to kazamta gaizi, na kame fushi ba matsala. Ana ji ko? Faqal sai ta ce wala afina anin nas, kuma Allah ce wala afina anin nas, ya ce afautu anki, ne miki afuwa. Faqala sai ta ce wallahu yuhibbul musinin, Allah kuma ya san masu kyautata. Sai ya ce qala anti qurratun liwajhi Allah, na yanta ki saboda Allah. Jikan manzon Allah ne Ali Zainal Abidin, shi kadai ya ragu a yaƙin Karbala. Duk waɗanda aka yanka ne shi kadai a yara maza ya ragu, ai na ƙarami kuma bai da lafiya. To shi ma kwatanta ma'ana siffa irin tawa ta kakansa da Ubangiji madaukakin sarki faɗa. Kuma Allah ce wa asinu inna Allah yuhibbul muhsinin, ku kyautata, Allah yana son bayansa masu kyautatawa. To wannan a sifofin masu shiga aljanna hadda me? Wal kazimin al ghaiza, masu kame fishi. Sai me kuma? Wal afina anin nas, da kuma masu ahuwa ga mutane. Mimman zalamahum ay tarikina, ga mutumin da ya zalunce su sai su yi mishi afuwa su ƙyale shi. Annabi ya ce idza kana mul qiyama nada munadin yaqula aina al'afuna anin nas halumu ila rabbikum kuzu ujurakum. Ran tahin kiyama annabi ce mai kira zai kira zai ce ina masu yin afuwa ga mutane, ina masu afuwa shela, masu yin afuwa su daga hannu a ce to kuto ku zo zuwa halumu ila rabbikum, ku zo zuwa ga Ubangijinku.
Ku zo karɓi ladaddakin ku, in ji Annabi. Sai ya ce wa haqqun ala kulli imri'in muslim, wannan haƙƙi na kan duk wani mutum musulmi. Idza afa, in dai an mai yi afuwa, aka mai yi afuwa, an yi da kular janna, a shigar da shi gidan aljanna. Ran kiyama Allah zai wannan kiran, kawai za a ce kawai tunda ku masu afuwa ne, ku je an muku afuwa. Afuwa halin waye dan Allah? Halin manzon Allah ne. Kuma Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. To duk abin da ji, kamar inda na faɗa je, duk abin da ka ji Annabi an faɗa alqur'ani, to dama Nana Aisha ta ce kuluku alqur'an, shi ɗabi'a Annabi kai qur'ani. To shi ma Annabi ya yi irin wannan afuwa din. Mun sani akwai ne gauras, ai san haka da manzon Allah. Wala ma tasaddalu Garas bin al-Haris liyaftika bihi wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muntabizun ta tijaratin wahdahu qa'ilan wan nasu qa'iluna, falam yamtabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam illa wa qa'imun wa sayfa salatan fi yadihi, faqala man yamna'uka minni? Yace Allah. Fasaka da sayfa min yadihi fa akadahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, faqala man yamna'uka minni? Yace kun khayra akizm. Zuwa ƙarshen hadisi. An je wani yaƙi ne, an dawo a gurguje, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka dan warwatsa ka bai wata gindin wata itaciya mai dan inuwa. To an ce an dan yi ruwa, sai Annabi cire riga, sai ya matse ta, sai ya shanya haka, sai ya kwanta ƙarƙashin inuwar bishiya yana bacci. Farka da daga wani ɓareren ƙato da wata kubi a ninsa tsirara iyakansa, sai ce yau waye zai ƙwace ka abuna? Ya ce da manzon Allah. Sai ce Allah. Ya ce Allah ne zai ƙwace ni, amma ya tawakkal ala Allah kuwa fa huwa hasbu. To kamar ya ce bala ga Allah na ya ƙwace shi, sai daga wuka zai sari Annabi, ina daga ta sanin sai ya sage, sai kwangiyar nan wuka ta faɗi. Fa kaza kun Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sai ya daga ɗauke ta. Ya to kai kuma manyan mu da uka minni, kai ko ni wa zai hana yau kashe ka? Sai ya ce babu kowa. Ya ce amma ya rasu ka nuna mun kafi ne, kai mun afuwa. Annabi ɗauke ta kuma sai ya miƙa masa, ya ce je ka. Ruwayu ne kala kala. Ya kuma gurin mutanensa, ce amma kai sakare ne, ka samu sa'a kan mutum ka sare kawai wuce kada ba ku da hankali. Ce ji'tukum min inda khairin nasi, na zo muku daga gurin mutum da duk duniya ba irin shi, ka je za ka yi wa mutum aika aika, makami ya ƙwace, ya kuma hannunsa, ya kuma ɗauka ya baka. Waye zai wani dan Allah? Sai manzon Allah. Ayo ma yulqa illa allazina wa ma yulqa illa zu hazzin azim. To manzon Allah ya kwatanta, kuma dole mu kwatanta irin wannan. Amma a daji mutum ya same ka ya kawo tsarar ta tsalle, a ka ɗauka tun da ita kaɗai ce, zai ka fara tunanin me za ka mai. Ai da ka ɗaga ka ba sai ka bugi ƙasan cibiyarsa, ka da cikin ya tsoye, kaga haka ne ko na ga sai ka samu na ga sai ka dake wuya da yake bai ka dan mai rauni, in ka mai haƙuri sai ka dan mai raunuka, tun da shi kashe ka idan ini yi dan ma kai mai dan sauƙi sauƙi ne. Ta amma manzo Allah ko bakan magana bai game ba, ya ɗauki takobin shi ya bashi ya ce je ka. Wa zai iya wannan halin? Sai manzon Allah. To amma mu dai mu kwatanta, in ba zuma da takobi ba aka baka zazzage ka, to ka haƙura ko in ka haƙura da ne kai koyi da manzon Allah shikenan, alhamdulillah. Shi yasa manzon Allah ce duk abin da ka sai mutum dan adam zai ci nasara a rayuwarsa, baya kai ga nasara sai ya haƙuri. Kam zulminani ala fakharin mihali, duk wata baiwa da Allah zai baka sai kai haƙuri. Daga jaraba kala daga wannan sai wannan, ka haƙuri sai ka je ka kai matakin da ake nufi ka kai. Amma baka da haƙuri, ka tafi akan hanyar dodar kana tafiya, can kare na haushi, can jaki na kuka, kuma ka kana mai da amsa. Kuma nan gada ce haka, nan rami, nan rami, da ka sake sai ka abuka. Amma ka ce a inda kake bi buɗo ɗar ka tafi, za ka kai inda kake so ka je. Haka Allah ya tsara rayuwa, duk inda za ka sai Allah ya aje wasu a gurin. Wasu sun zo mutunci da duniya ne kawai su don su ci mutuncin masu mutunci.
Ƙwarai.
In ba da ka zai Allah ya aiko annabi inda yake son annabi ya aiko a ce a dokai a zage a ci mutuncin shi. Da Allah kana da masoyinka kana son za ka inda za ci mutuncin a zage shi, A wulaƙanta su, a faffasa mai kai. To amma duk ƙaunar da Allah yake wa annabi, ka yi tunani me yasa ya aiko shi? Aka zage shi, mutane muka suka ci mutuncin shi, aka ji ɗaya aka jejjefe, aka mai jina jina. Ina soyayya take anan? To Allah ya ce daman annabi ce Allah ya aje duniya dama wani aikin kenan, cin mutuncin mai mutunci. Aikin su kenan, su ci mutuncin mai mutunci, su wulaƙanta mai mutunci. Allah ya sauƙi. Wal afina anin nas ko da masu afuwa ga mutane. Sai ya ce wallahu yuhibbul muhsinin ko Allah ina san masu kyautata bi hadhihi af'al, da irin waɗannan ayyuka da suke na alkhairai, ayyusi bahum, kuma Allah zai ba su ladan su gaba.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
To Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum ko zakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Inji Allah. Sifar da waɗancan an gane magana ko tun fa magana ce ta sari ila magfiratin min rabbikum, ita ce Allah ke ta lissafa. Wa jannatin ardu was samawati wal ardu idal lil muttaqin. To sifofin ne nan. Sai ga idan kai kana da ɗaya daga cikin waɗannan sifofin, to kaddara kan Allah da kana aljanna. Amma in aka kaddara ka samu akasi, to Allah ya kiyamu da akasi ko an san akasi ko, to Allah ya kiyamu da akasi. Sai ce wallazi ne za fa'alu fashishatan, su ne dai har yau sifofin yan aljanna can da aka yi wa tattali masu tsoron Allah. Idan suka aikata aiki na alfasha, zamban ma'ana na zunubi, kabihan mummuna, kadzina kamar zina, tana cikin mugayen ayyuka. Dan Allah ce ma wala taqrabu zina, kar ma ku kusanci zina, haka Allah ya ce. Aw zalamu anfusan, ko suka zalunci kawo kansu, bima duna kal qubla, kuma ban abin da ke na zina a ce mutum shi rungumen mata yayi, shi ma akwai magana a ƙasa. To zakarullaha, sai su tuna Allah, ma'ana su tuna azaba Allah. Fastaghfiru li dhunubihim, sai su nemi gafarar Allah. Amma yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai gafarta zunubi ko sai wa? Sai Allah. Wal misru ala ma fa'alu, ba sa tabbata su dawwama akan abin da suke aikatawa. Wa hum ya'lamuna anna allazi atawu ma'asiya, sun san cewa wannan abin da suka ji sabo ne su ci gaba. Allah ce ba sa wannan. Wannan ma sifofin mana yan aljanna ne. Waccan aljanna duk girman ta to suna ciki. To shine Ubangiji madaukakin sarki wani hadisi na manzon Allah daga Abubakar radiyallahu anhu, nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: alaikum bi la ilaha illallah wal istighfar fa aksiru minhuma, fa inna iblisa qala ahlakatu nas bizunubi wa ahlikuni bi la ilaha illallah wal istighfar, falamma ra'aytu dhalika ahlakatuhum bil hawa wa hum yahsabuna annahum muhtadun. Hadisi daga manzon Allah, sai na Abubakar ya rawaito hadisi. Manzon Allah ya ce da mutane: ina horon ku da la ilaha illallah da kuma yin istighfari, kuma ko yawaita yin waɗannan abubuwa. Fa inna iblisa qala, ya ce domin shedan ya ce ahlakatun nas bi zunubi, na halakar da mutane ko ba ina halakar da mutane da zunubi, su kuma suna halakar da ni da la ilaha illallah da istighfari. Yace ta daga na fiyo ta daga sun fi ƙarfi na ce sai na canza. Yace daga halakatun bil hawa, sai na halakar da su da san rai. Su suna ganin su mutanen kirkire shi da yu nan kotun na riga na bata musu aiki. San zuciya, san rai, duk abin da bai ma ba, ko da gaskiya ne abin bai maka ba, ko gaskiya ce ka ji ta gun wane, in ba dan tim ɗinku ba ne baka yadda ba, ba haka ba ne. A sai dai dan tim ɗinka, dan club ɗinka. Shi kuma manzon Allah ya ba haka ya ce ba.
Ko Qur'ani ma ce fa bashir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Kowa ya kaje ka ji shi, in ka ji zance to ka ɗauki mafi kyau ka bi. Amma ka ce dan ƙungiyar ka ko dan dariƙar ka, wallahi sai ka halaka. Shi dai istighfari ai gashi dai aw zalamu an fusa ko ce zakarullah ko fastaghfaru li zunubi. Istighfari ko ai aikin manzon Allah ne. La ilaha illa ita kadai ce fa kafirai za su faɗa suka ki. Wai za qila la ilaha illa Allah yastakbiru wa yaquluna ayna la tariku alihatina li sha'irin majnun. Ba ka suka ce ba. To Allah ce ku taba da la ilaha illallah, jaddidu imanikum aksiru min qawli la ilaha illallah. Ku jaddada imani kullum, ku taba da la ilaha illallah, ku yi istighfari, in ji manzon Allah. To shedan ga an yawaita ana ta ga rasa ta kawai sai bullo ta nan. In ka ji la ilaha illa kai ta ishe ka, ka ji nutsuwa da jin daɗi. Mutum sai ga dai wannan ba zama yi wannan, sai ga shi kuma ba bai kai wani matsayi da ake buƙata ba. To kila kuma in ta gida yana ninkin ba ninkin din naka. Sai ka ce ba ai ba wani abin da ba ne kaza da kaza. Ko mutum da yawaita istighfarin salatu annabi yawaita kuma zai ce ai lada yi mai yawa. Duk gashi nan kamata ta ba sallar ya daina ta. Ya kai wani matsayi da sallar ya daina. Ko ana samun wannan kun sani. To shi manzon Allah shi duk sallolin shi ba su ishe ba ne. Ha yake tsayuwar dare, kafafunsa suke kumbura, matarsa take masa magana. Ba ke ba ne Allah ce lakfir laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima ba. Me ya ce mata? Afala akun abdan shakur, ba zan kasance ba mai gode wa Allah ba. Kuma kullun kwanan duniya sai istighfari 70 ko 100. Shi bai an gafarta masa in ma akwai, in ma zai nan gaba an gafarta masa. Aljanna kyauta take kamar ruwan sama ko kamar iska. A rana ɗaya ceton farko mutum biliyan 4 da mutum biliyan 900 da yan kai a ceton farko da annabi zai ba su aljanna kyauta. Amma kullum ba wai shi kan kullum sai istighfari. Amma kuma kai kullum dan wanda kake dan kilu da yan salatin ka, amma kai ka wani matsayi sai ka je kai zina, sai ka sha giya, wai in ka je a zaka yi kuma ka rage ba. Mutum je luwaɗi, wai in bai rage ba ya zai yi da lada in ya je. Shedan bai tsiya ba. Alakatun bil hawa, sarrai sai ya shigo ko dan hadisan ka ba su kai sun kawo ka ganin kowa ba musulmi ba ne. Ka ɗauki kalma ta kafirci ka jefa dan uwanka musulmi. Manzo Allah ce man qala laki ya kafirun faqad ba bi'a ahaduhuma. Duk wanda ya ce da dan uwansa kafiri to tabbas ya zama kafiri, ya zama kafiri inji annabi. Kalmar ba ta faɗuwa banza. Menene ba mai shi yasa Allah ke dirabtan abun duk sun rikice. Takama ƙungiyar ka kaza daga iskanta da ke cikin ƙungiyar ka yayi yawa. Ko me ba faɗa ba? A yan ga shi a wannan ko suna zagin sahabbai, sai aka zama kuma masu kafarta iyayen annabi. Ba a samu ba da mai zagin abokanka da mai kafarta iyayenka wanne fi iskanci? Ana na ta ku za ka zama kuma masu wani su ce wani Allah ne. Akwai zirbin da ya kai wani kuma duk a cikin musulmai ba mai ma kan mu adalci. Kullum ƙoƙarin mu mu ga laifin yan uwanmu. To yasa muke ta samun akasi. Man ayyara kahu bi dhanbin lam yamut hatta ya amalu. Duk mutumin da ke aibanta dan uwansa da laifi to ba zai bar duniya ba, shi ma sai aka ta irin wannan laifin, in ji manzon Allah. To mutum ya kiyaye kanshi, Allah ya kiyaye. To gashi ce sai halakar da su da san me san rai, suna ganin su shiryayyu ne ko na tuni sun bata, sun kauce hanya sanadin shaidan. Duk abin da kake ka roki Allah sabati, ka tabbata Allah ka tsare mu, masu kuma ka Allah ka shirye su dan alfarmar annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine manzon Allah ce fastakfaru li dhunubihim ko ce ma min rajulin yuznibu dhanban fa yatawadda'a wa yusinu al-wudu'a thumma yusalli rak'atayn thumma yastaghfiru la azza wa jalla illa ghafara lahu. Annabi ya ce babu wani mutum da zai aikata wani zunubi ko mai girman sa ko shirka ce, sai mutum ya yi alwala, sai ya kyautata alwalarsa, sai ya sallar nafila raka'a biyu, sannan ya nemi gafara Allah, sai Allah ya gafarta masa zunubansa. To dan ba da ire-iren waɗannan ba nan ɗin nan dukkan mana ba da ke labari, wallahi dukkan ba wanda ke labari.
Shi zunubin kamar na wannan rana ko hannu baya.
To ko na rana kai ma har ma an taimake ka.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? An ce wa kullul mu'mina gadduduna ko ya guddu mina basirihim ko? An ce mu'mina sai rinta idanunsu, ba ruwanka, baka fita gefen titi, baka kalla matan mutane. Amma kana da kafce ce wayarka.
Ƙarya kake ka ɗauko waya minti 2 baka ga hoton mata tsirara ba.
Gaskiya ne.
Ko ba tsala gari hoton mata gashi nan, kada ka kalla inda kake so. To sai ga zo ka istighfar, Allah ya fi maka wannan, baka yi nasara ba. Eh, isaka dini ai ga wani bara bara ba kwa kallo. To wani kuma ya kula zuma ce a gida, gashi nan komai da komai Allah ya kawo aikin shedan inda ta ko ina zai kama ka. In ba dan da wani istighfar ba, wai zai ke labari? Wallahi babu. To mu al'umma annabi kawai san mu Allah yake, amma ba taba al'umma wacce ta san kan tsiya a duniya irin al'umman manzon Allah ba.
Gaskiya ne.
Ina ba kuma taba al'umma da take da kima da daraja da mutunci a gun Allah kan mu al'umman manzon Allah ba. To in aka ce mutum dan gata ne a gida, iyaye suna ji da aka ga iya kala kala, ya samu gata. To haka muka yi. To amma dai duk da lalacewa mu, Allah ka yafe mana, muna son annabinka. To shine wannan, in dai ka nemi gafar Allah, Allah zai gafarta maka. Shedan ƙarƙashin wannan aya, Ibn Kasir ya magana, ya ce ya rabbi wa izzatika la azalu agawi bani adam ma damat arwahuhum fi ajsadihi. Yace ya Ubangiji, na rantsa da girmanka, ba zan gushe ina halakar da ma'ana bani adam ba, 'ya'yan adam ba, mutukar ransu na cikin gangar jikinsu. Abin da ya ga Allah kenan. Allah ce ko ni kuma la azalu astaghfiru astaghfiru lahu astaghfiru lahum mastaghfiruni. Ce ni kuma bazan gushe ba, kullum ina gafarta musu in dai za su istighfari. Ce ni kuma kullum sai na gafarta musu. Shikenan, yaje ya tayi, shi kuma Allah zai tayi.
Na'am.
Abin da ake buƙata da kai, ka guji manya-manyan zunubai. In tajtanibu, na gode, kaba'ir ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum madakalan karima. Haka Allah ya ce. In dai kun guji manya-manyan zunubai, in kuka ƙananan sun yafe muku, in shiga da ku aljanna mai girma. Mu alwa annabi haka muke. Allah ya sa mu dace. To wannan dai a dan taƙaice ƙarƙashin wannan aya fastaghfiru lidhunubihim ɗin nan, sai su nemi gafara Allah ko wallazina idza fa'alu fahishatan, su ne idan suka aikata aikin alfasha, zamban qabiham kadhina, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu, Zakarullah, sai su tuna Allah, ma'ana su tuna azabar Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafara zunuban su gurin Allah. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai gafarta zunubi sai Allah shi kadai. Kuma wala misiru ala ma fa'alu, ba sa tabbata akan abin da suke aikatawa. In kana manya manyan zunubai, yi ƙoƙari ka daina. In dai ka daina manyan, kai ƙananan Allah zai yafe maka. Dole tun da ka zo filin sai ka saba Allah, kowa yake. To amma manyan ka guje su, guji zina, shaye-shayen abun maye, duk abin da ke maye giya ne, ko ƙwaya ce ka sha ta saka mai giya ne, ɗaya take da giya ta kwalba, ba wani bambanci. Ko guji luwaɗi, ka guji zalunci, ire-iren wannan manyan, ka guji sihiri, ka guji me? Eh, to ka ji babbak ha duk garo ina wani ne ce ƙarya. To a duk tafi wannan, duk tafi wannan tsiya. Duk tafi an tambayi manzon Allah, ya rasulullah, mumini cikakke zai iya zina? Ce zai iya. Mumini cikakke zai iya shan giya? Ce zai iya. Dan kalisa aka ce ya rasulullahi, mumini cikakke zai iya ƙarya? Ce a'a, ba zai iya ƙarya ba. Dai mumini cikakke ba zai ƙarya ba. Saboda ya ce ai sai da Allah ce ala la'anatullahi alal kazibin, sai da Allah ya shela ce tsino Allah ta tabbata ga makareci. Ka ko yanzu ko da baka ƙarya, wannan za ta saka ƙarya ko?
Na'am.
Kun kusa an to kun kusa, eh wallahi gab muke da mai so nan ko yanzu maka fara tasowa. Na baka labari.
Na'am.
Almajiri kira malami ba ina tafi akan babur. A akar makalla kana gidan ɗalibinsa gaba da gaba, ya ce wallahi ina Kano. Har da wallahi wallahi ina Kano. Ina gida ina ƙara mai ta baba ina yau da yiwu kawai sai ga malam ga almaji an gaba da gaba. Wannan wa zai bari jin kunya? Eh? Wa zai bari jin kaga almajiri zai fi jin kunya ko? Malam ya yanko ta. Eh, dole sai ya fi jin kunya. Ai ina ganin malam kawai sai haka. Ina malam ya ce Allah ya tsina wa waya. Ai dai tsina ce Allah ya tsina wa waya. Yanzu ta sa kai ƙarya. To yi go Allah ya ce, annabi ya ce mumini cikakke baya ƙarya.
Na'am.
To kaga nan duk ba ma ƙarya kenan. Eh, a yabe maka.
To an yafi, amma gobe ka komai. Shi kenan ko gobe kai yayi. Na zan shi tuma yana ƙarya ba ma kai ba. Walam yusirru, ba sa tabbata alama fa'alu, a bisa abin da suke aikata na sabo, ko hum ya'lamun, alhali sun san wannan abin saba wa Allah ne. Mu je gaba.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Ulaika ko waɗannan ko waɗancan ka waɗanda aka lissafa waɗannan, to ya ka lissafa kana daga ciki masu tsoron Allah ɗin wannan za a ba waɗannan aljanna mutum nawa ne ko yin fi guna fesa rayuwar da nawa kenan? Biyu. Wal kazimin al gaiza nawa kenan? Uku ko? Wal afina anin nasi huɗu. Wallahi bil musinin, masu kyautatawa nawa kenan? Su idan suka aikata alfasha ko suka zalunci kansu sai su nemi gafara Allah. Kana ciki? Kuma idan suka tuba daga manya-manyan zunubai ba sa kuma komawa. To an kana ciki kenan. In ko baka ciki, to tun daga sai ka koya. In Allah sa an kai azumi sai ka samu ka sai dabino ko tsagin dabino ne ka ba wani. Ittaqun nar ko wala bi shiqqi tamratin. Ku ji tsoron Allah ko da tsagin dabino ne an sha ruwa gaba wani ce. Sai da sai Allah ya baka aljanna. An ce an ga mai risala a ru'ya, an tambaye shi ya yi samu Allah saboda aikan da yi wa addini. Ce Allah ya samu Allah, Allah ya gafarta masa. Ce amma duk abin da ina wannan rubutun risala, ce abu ɗaya ne birge Allah, Allah ya bashi aljanna. Bambancin tsarkin gaba da na dubura. Wa yastarqi qalilan wa yajid arka zalika din. Duka duk aikan da wannan aiki a ruƙuya wani kila sai ce ai mafarki ne ko? To ai mafarke mafarke ai ba za ta goga musulunci ba. Da Qur'ani da hadisai har zamanin halifofi har zuwa zamanin sayyidina Abubakar. Na baku labari a karatun muwadda ko na dan muku sharshi wanda kashe wani a yaƙi ajiye sulkensa aka gani ga nan dai wani abu sun fitar na sun fitar sun fi 40 suna nan a rubuce a Buhari da Muslim da dai littattafai ire wani na mafarki suna nan aji. Allah samu dace. Waɗancaninka waɗannan aka lissafo jaza'uhum sakamakon su magfiratu min rabbihim, gafara daga ubangijinsu, wajen natun da kuma aljanna tajri min tahti al-anharu, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha, kuma in sun shiga aljanna za su dawwama a cikinta. Ko masu tsoron Allah, lakin allazina taqaw rabbahum ko lahum
Ko hasken yayi
aske yadda kuma la ado da hasken yawa ne.
Yayi haka.
Lahum gurafun min fawqiha ko gurafun mabaniyatun tajri min tahtiha al-anharu. Ran kiyama yanzu ai ba biye ne ma tura ko yanzu ko a ƙasa yake kwana. Eh to ai duk wanda duk mutumin da yake da gida ba ka da bene kana da kuɗi, ai ƙaramin mai kuɗi ne kai. Ai kai bene tunda aljanna bene ya ce. Kwarai kuwa gurafun mabaniyatun fa Allah ce. Gini kan gini, bene bene, kuma ga ƙoramu suna gudana ƙarƙashin tafiya anharu min ma'in ghairi asini wa anharu min labanin lam yataghayyar da'amuhu wa anharu min kamrin labati lisharibina wa anharu min aslin musaffa. Ba ka Allah ya ce ba walam fiya min kulli samarati. To in an shiga kuma daɗin abin ba za a fita ba. Matsala ce kai mai kuɗi ne kullum kana tsoron karyar tattalin arziki, komai zai faruwa. Yau ɗin nan kai mai kuɗi gobe ka zama talaka, haka ba za ta faru ba. Ya ba ga Allah ya Kano ba wani yake na ya je ƙasa wala ba zai dago ba har abada. Ka tayi kasuwa ka bar shagon ka lafiya lau, kila ma da kuɗi a ciki, an zo da an turo ta ta ƙone, baka da tabbaci. To kullum tsoro kake ji. To banda arzikin lahira. Allah ce kalidi na fiya ko za su dagoma a cikinta. Dan annabi ce law qila li ahli janna innakum makisun adada hasatin fid dunya, ai ce la hazinu. A ce da yan aljanna in kun shiga aljanna za a irga tsakoyin duk duniya iya shekarun da za ku kenan. Allah ce wallahi sai sun bakin ciki, sun san watan sai an fita. Ta ma sai a ce me Walakin ju'ila lahum al-abad, yan wuta da yan aljanna kowa an yi shiga har abada. Idan dan wuta masu imani wasu yan sun ga za su fito. Wani ma ko ajrul amili, ma'ana ma dalla da ladan masu aiki bi da'ati, aikin da'a, hadal adar, wannan ladan nasu ne. Wannan zala fi hazimatu Uhud, wannan a taso ka akan ma'ana waɗanda suka karya ko karya yaƙin Uhudu da ya samu sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ya saukar da wannan aya kamar inda zaka karanta yanzu. Mu je. Kada kalat.
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Kada kalat min qablikum sunanun ko fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukaththibin. Kada khalat min qablikum sunan, mana karnaku ko zamannai sun wuce gabanin kukuzo, bi imhali mana dariqun fil kuffar bi imhalihim summa akadhum. Fasiru, ku yi tafiya, ayyuhal mu'minun, ya ku mu'mini, fil ardi, a cikin ƙasa ko a duniya, fanzuru, ku duba ku ga kaifa kana aqibatul mukaththibin, ya ƙarshen masu ƙaryata ayoyin alko, masu ƙaryata manzanni, yaya ƙarshen su ya kasance. Abinda Allah madaukakin sarki yake ga su sabon manzon Allah kenan. Sannan aka yaƙin Uhudu, aka zo mana abin ba daɗin ji, aka yi rahin nasara kamar inda muka faɗa jiya, saboda sanadin ma'ana mi karya wa dokokin da Allah ya ba su ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance sun wahala. To shi da bai dinga damun su, abin dinga damun su. To shine Allah ke ga musu haka, Allah ke ikonsa. Nace ko yau ga wannan, gobe ga wannan. Idan ka ce a ce a zuwa fita yaƙi, aka fita, musulmai suka yi nasara. Gobe aka fita, aka kuma yi nasara. Jibi aka fita, aka kuma yi nasara. Idan ce gobe a fito, mutum zai ji tsoron fita? Zai ga ai nasara za a ci ko? To an je Badar an nasara ko? An zo kuma Udu aka samu akasi, yaƙi ya karye, aka samu raunuka, har annabin shi kanshi aka mai raunuka kala-kala. Sahabai wani an mai hannu ɗaya, wani ga raunuka kala-kala ga su na kai, sai da suka waɗe gaba ɗaya suka gudu, sai da yan kalilan suka da tare da annabi. To shine wannan damuwar da suka shiga, to shine Allah ke kwanta musu da hankali. Ma'ana Allah waɗannan yana musu imhali ne, ina ɗan jinkirta musu ne su kafaran, amma akwai ran da Allah zai kawo ƙarshen su. Sai ke to su tafiya a bayan ƙasa su gani mana, za ta ga wani gun wata kuna lan qulubun yaqiluna bi aw adhanun yasma'una biha fa inna la ta'mal absar ko na qalika bir ma dalatu wa qadar mashid. Rija ce ga tara amma ba kowa a gurin, da mutane na gun gine-gine ga su nan, wasu katangu ne ga wasu ma duk sun rushe. Kuma da can irin waɗannan kafirai ne sun karyata aka halakar da su. To abin da ya faru ga waɗancan to zai faru ga waɗannan naka ya Rasulullahi. To shine Allah ya ce kad khalat min qablikum sunan, mana ƙarne ku ko zamannai sun wuce kafin ku ya ku muminai, ku yi tafiya a bayan ƙasa mana. Yawo ina da amfani ko ba haka ba? Yawo yana ƙara amfani ga ɗan adam. Kai maɗaukaki na garin ku, sai ka je gunda ba san ka ba, sai kai ka zo ba kowa ba. Wani karatun za ka ƙara a nan gurin, ko kai wani mai mulki ne, ka je gun ka da ifi naka mulkin ka ƙara kos, ko kai malami ne, kana ka kai duk garin ku ba malami kamar ka, sai ka je gun sai ka kuma kai ba komai ba ne. To haka ne. To yawo ina ƙara mutum ilimi, yana ƙara mutum tawazu'u, yana ƙara mutum girmama mutane da kuma karrama baƙi. To fanzuru, ku duba, kaifa kana aqibatul mukazzibi, ya ƙarshen masu ƙaryata manzanni ya kasance. Ma'ana ai ƙarshen al'amuransu shine ma'ana halakawa. Fala tahzanu li galbatihim, kada ku yi baƙin ciki dan sun samu rinjaye akan ku. Fa ana amhilukum liwaqatim, ni inna dan jinkirta musu ne zuwa wani lokaci. Allah madaukakin sarki baya gaggawa, za su zo hannu gaba.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
To wannan Qur'an da yake ga dama dai duk wa'azi ne da faɗakarwa. Tun ga ce da mu'mini su yi tafiya, kar su damu, kafirai ba sa kai labari. Umli lahum ko inna kaidi matinu, haka Allah ya ce dan jinkirta za su zan riƙe su. Fa mahidal kafirin amhilhum ruwaida ko. To haka abun ki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna la laymu lil zalim ko duk zalunci mutum Allah zai dinga Ma'ana jinkirta mina raka shi ka ta idza akazahu lam yaflitu. Duk Allah ya danƙe kuma to ba zai kuce ba. Haka ne, ka ga matsayarka, Allah yana kallon ka, ayi ma wa'azi, ayi ma wa'azi ka iji, shi kuma Allah da ƙaro maka buɗi, kuɗi suna ƙara samuwa, ga lafiya, ga aure, kana ta haihuwa, arziki na bunƙasa. To Allah yana so ya kama mutum kenan. Falamma su ma zikiru bihi fatana alaihim abwaba kulli shay'in hatta idza faru bima utu akaznahu bagatatan fa idza mublisun. Haka Allah ya ce, in Allah bai kanka ya zama kai mai saban Allah ne, maimakon Allah ya maka wa'azin da zaka fahimta, sai Allah ya ƙyale ka. Kana ƙara tsiya, Allah yana ƙaru ma na kuma dukiya. Kana ƙara tsiya, Allah yana ƙara dama ka ƙara aure, ka haifa ƴaƴa rututu, ga kadaru, ga gidaje, ga motoci, ga lambuka. Allah duk ina taima wannan, ina taraka ka, sai kai farin ciki kana ga cewa kai Allah yana son ka. Kawai bagatatan kana zaune ko kana kwance, sai kuma kai bako, Azra'ilu yazo cewa za a tafi maga tabiya kuma. Kuma fa idza ja'a ajaluhum la takiru sa'atan wala. To ka gani, ba za ce za a ƙara maka ɗan minti ɗaya ba, ce za a tafi. Za ka ce ba za ka bani? Na baku labarin mutum da sai an kama riguna 1000 ya zaɓi ɗaya a ciki, da ba kai 1000 ya zaɓi ɗaya, komai komai ka radda huwa hana wala ce a ka wani zai kuma hau ito da manyan mutane ana mai busa masaraki. Ya ga tafiya kawai sai game da wani mutum, wani almajiri da hanya, dakatar da shi. Sai ya ce masa, mana li hajatun ilaika, ina da wata buƙata a gunka. Sai ya ce la hatta wasattu ila al-maqasid. Ya ce to nan dai ban da lokaci, amma ka bari in je inda zan je. Ce a'a, kalmatun kafifa, wasu ƴan kalmomi ne, kalma ce kaɗan zan ga maka. Ya ce ka haƙuri da ga maka. Ya ce a'a, ka bari in ka samu a guri kaza zan je, in ka zo sai ka samu ka gan bukatunka. Ya ce a'a, ai ƴan kalma ce, ka taimaka ka saurare ni. Yake nan ya ce zai sa fadawa, sai ce ai fadawa nan ka ce za su yi wani abu a nan duk sai tare ne ya halaka gaba ɗaya. Ce ɗan karuwa zaka a kunne ka kawai zan ga kalma ɗaya ce. Dole da ya ƙure ɗan karo. Sai ya ce ana azra'ilun uridu an akhdhu ruhika, kuma ina so, ni ne azra'ilu, kuma ina so in karɓi ranka. Sai ce dan Allah dan annabi kai haƙuri in koma gida in shirya. Ya ce a'a, shi ai yanzu yanzu na za'i, yanzu kuma za a gama. Sai rica ya labai faɗo sai kabari. Mala'ika mutum yana barin gurin, sai zai samu da bawan Allah a zaune a gefen titi a zaune. Ina za sai ce ana azra'ilu wa yuridu an akhdhu ruhika. Yace ni ne azra'ilu kuma Allah ya aiko ni karɓi ranka. Ce alhamdulillah. So uku. Ce ai tuntuni nake jiran ka, tuntuni nake jiran ka. Yace to yanzu ya za? Yace to amma Allah ya bayar dama, yace ka faɗi abin da kake so a yi maka. Yace to har na kai matsayin da Allah zai maka? Yace i. Yace to ina so a bari in yi alwala, in sallah na fila raka'a biyu, a raka'a ƙarshe goshi na na ƙasa ina gana da Allah ɗauki ne na. Haka aka mishi. Sarki mai hawa da dubun dawakai bai samu haka ba. Allah ya samu dace. To fanzur kai baka na ibatul mukazzibin ko muje haza bayanul linnas ko ka karanta haza alquran, wanda littafin na Qur'an bayanul linnas, ma'ana bayani yake ga mutane dukkan su. Kuma shi Qur'ani wa hudan, akwai shiri a cikin alqur'ani min ad-dalala ko da kabata, wa mau'izatun, akwai wa'azi a cikin alqur'ani lil muttaqin, ga masu jin tsoron Allah. Ina ga ana kamata mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muke kuskure kuma Allah ya yafe mana. Alfarmar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina lada.